Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na huɗu. Muryar Maimun ya ji. Lika, baki ga yayanku ya dawo ba ne? Ya Hafiz, rufe min baki, ban buƙata. Juyawa ya fara yi yana tafiya, Abiya ta bi bayan shi. Lika kallon mahaifiyarta ta yi. Momi, kina dai kallo ko? Maimun jawo Lika ta yi jikinta. Lika, ke ce baki iya takun zama da shi ba ne? Kamar yadda Afiya ta iya ne. Lika zumburo baki ta yi tare da miƙewa ta bar gun. Maimun dariya ta yi tare da ɗaukar remote tana canza tasha. Indo! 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 Na'am. Fitowa ta yi daga ɗakin sanye da hijabinta. Don ubanki, kina jin ina ƙwala miki uban kira za ki yi banza ki ƙyale ni? Ki yi haƙuri Inna, ina sallah ne. Wurga mata harara ta yi. Zulai ce dama ke kiranki. Indo kallon Zulai ta da ke kwance bisa cinyar Inna. Ki je shagon Sammani, zai baki saƙo ki kawo min, ke nake jira. Indo cikin sanyin jiki ta miƙe. Salon ki daɗe, kin san na kusa gama dahuwar abinci. Yau sau uku za ki, Zulai ba ta da lafiya. Indo ba ta damu da abin da ta faɗa ba, damuwarta zuwan ta shagon Sammani. Domin duk ƙauyensu babu wanda bai san Sammani ɗan iska ba ne. Wace ce Indo? Kyakkyawar yarinya ce da ka ganta ka ga Bafullatana sak. Doguwa ce, gashinta yana da santsi irin na Fulani domin baya kitsuwa saboda sulɓin shi. Tana da ɗan madaidaicin baki da dogon hanci da manyan ido, masha Allah. Fuskarta ko da yaushe cikin murmushi take. Baffa Jabiru shi ne mahaifi ga Indo, matar shi ta farko ita ce Inna Jummala. Sun yi auren saurayi da budurwa ne. Inna Jummala mace ce mai masifar kwaɗayi, 'ya'yanta uku. Lantana, Jummai, Zulai. Inda yanzu Lantana ke aure a wani ƙauye gaba da su, tana da yara biyu. Baffa Jabiru mutum mai matuƙar haƙuri a rayuwa, ba shi da kwaɗayi da cusa kai. Sannan ba shi da hayaniya ko kaɗan. Inda a saɓanin matarsa Inna Jummai, mace ce mai masifa da rashin haƙuri. A haka Baffa yake ta haƙuri ba don yana jin daɗin zama da ita ba. Wani lokaci suka yi baƙin wasu Fulani a ƙauyensu, inda suka zauna a kusa da gidan Baffa Jabiru. Daga nan shaƙuwa ta shiga tsakanin Baffa da Malam Iro, aminci mai ƙarfi. Baffa Jabiru tun da ya ƙyalla ido ya ga Bintoto, kyakkyawar yarinya mai matuƙar haƙuri da ladabi da biyayya. Bai yi ƙoron baki ba ya sanar da Malam Iro, ba a ɗauki lokaci ba aka sha bikin Bintoto da Jabiru. Inna Jummala kuwa kamar ta yi hauka, masifa kala-kala take, amma Baffa ya toshe kunnuwan shi. Zama ne na fahimtar juna ake tsakanin Bintoto da Baffa. Duk tana ƙaramar yarinya iyayenta sun ba ta cikakkiyar tarbiyya sosai. Duk abin da Inna za ta yi mata ba za ta ɗaga ido ta kalle ta ba. Tana ba ta girmanta, duka yaran Inna Jummala sun raina ta. Yara ne marasa tarbiyya, ga su uwarsu ta koya musu kwaɗayi. A haka Bintoto da tsangwamar Inna Jummala da kyararta ta haifi 'yarta wacce ta kusan zarta ta kyawu. Inda ta ci sunan Aisha, suke kiranta da Indo. Indo tana da shekara 6 iyayen Bintoto suka fara haramar tashi daga ƙauyensu. Baffa Jabiru da yake su Fulanin daji ne. Tashi suke, Bintoto ta sha kuka rabuwa da iyayenta da 'yan uwanta. Inda Malam Iro ya bar ma Baffa amanar ɗiyarshi akan za su dinga gewayo ta insha Allahu. Bayan wani lokaci Baffa Jabiru ya saka Indo makarantar boko inda take matakin JSS 2. Inda take da matuƙar ƙoƙari a ɓangaren addini kuwa tun tana firamare 6 ta sauke Alƙur'ani. Ta san kuma wasu littafi na addini. Inda Inna Jummala ta ce yaranta ba su yi karatun arna ba, ko na addini ba zuwa suke yi ba saboda ta riga ta raina Baffa. A haka rayuwa tana tafiya har Indo ta kammala ƙaramar secondary school wato junior section. Daga ita ba ta ci gaba ba, sakamakon mahaifiyarta wadda take kira da Inno da ta kwanta jinya sosai, wadda ba a san takamaimai ciwonta ba. Duk wani abu na Baffa ya ƙare gurin neman ma Inno magani. Amma shiru, sauƙi sai wajen Allah. A hakan kwatsam bayan wani lokaci Inno ta sha jinya sosai, ta rame tamkar ba ita ba, saboda uƙubar ciwon da take ci. Sai ga Malam Iro da yayanta sun zo duba ta su ga halin da take ciki. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi da halin da suka iske 'yarsu. Malam Iro ya nemi tafiya da Inno amma yana son Baffa ya sawwaƙe mata igiyar auren shi sannan.
Turƙashi. Baffa nunawa ya ba zai saki matar shi ba. Malam Iro ya nuna mishi in yayi hakan ba rashin mutunci ba ne. Har yanzu amintarsu na nan, inda rabo ta warke ta dawo za su sake wata rayuwar. Akwai abin da Malam Iro ya hanga ya ɓoye bai sanar da Baffa rabuwarsu shi ne mafi sauƙi ba. Da ƙyar da rarrashi sai da aka kai ruwa rana sannan Baffa ya yanke igiyar auren shi ɗaya da Bintoto. Malam Iro ya tattara ya tafi da ita neman lafiyarta. Aka bar Indo gun mahaifinta, daga nan Inna Jummala ta samu baiwa. Ta ɗauki duk wata wahalar duniya da aikatau da talla Indo ke yi mata. Babu dare babu rana, babu yadda zai yi. Sai rarrashin Indo da yake yi, har zuwa wasu shekarun babu labarin Inno ko Malam Iro. Inda Indo ke cikin ƙangin bauta daga Inna Jummala, tana matuƙar shan wahala, wajen mahaifinta kawai take jin daɗi. Dawowa labari. A haka Indo ta nufi shagon Sammani inda ta tarar da mutane. Sallama ta yi masa, Sammani na ganin Indo ya miƙe tare da washe dafaffun haƙoransa. A'a, Indo ce a shagona, sannu da zuwa, yau ina da babbar baƙuwa kenan. Indo ɗan murmushi ta yi, Sammani kana lafiya? Dama Zulai ce ta aiko ni. Oh to shi kenan, biyo ki amsa. Indo gani ta ya shiga wani ɗaki da ke cikin shagon. Ƙin bin bayansa ta yi, ji ta yi gabanta yana faɗuwa. Ta kafe, gani ta ya leƙo, ki shigo ki amsa Indo kawai. Cike da faɗuwar gaba Indo ta bi bayan shi. Tana shiga ɗakin ta ga ya mai da ƙyauren ya rufe. Cikin kyarmar murya Indo ta fara magana. Lafiya za ka rufe ƙofa? Sammani matsowa ya dab da Indo yana lashe baki. Tun ba yau ba nake kwaɗayin ki Indo, ki amince min za ki ji daɗi fiye da Zulai. Zan dinga miki duk abin da kike so. Indo ƙara shigewa ta yi jikin bango ganin Sammani na nufo ta. Ka yi haƙuri don Allah ka buɗe min ƙofar nan na fita. In kin cika min burina ba, sannan domin na daɗe ina kwaɗayin wannan halittar taki. Sai yau Allah ya bani sa'a, ba zan yi sake dama ta kubce ba. Ko ki bani ta arziki ko kuma na ƙwata da ƙarfi. Wallahi Allah ba zai baka sa'a ba akan mummunan nufinka a kaina. Sammani ganin za ta ɓata mishi lokaci fisgo mayafinta ya yi ya tura ta bisa. Zai bi ya haye ta. Murginawa ta yi da ƙarfi, cikin sa'a hannunta ya kai bisa wata kwalba. Da sauri ta rarume ta daidai lokacin da Sammani zai kawo hannun shi jikinta, tas ta buga mishi kwalbar bisa kai. Nan da nan jini ya fara tsartuwa tare da wanke fuskar shi. Ƙara ya saki tare da faɗuwa bisa katifar da ke shimfiɗe ɗakin. Cikin firgici da tashin hankali Indo ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita da gudu. Gudu kawai take tana waiwaye. Gani take Sammani ya biyo ta, da gudu ta faɗa cikin gidan. Inna Jummala tana tsakar gida ganin yadda Indo ta shigo da gudu suka tashi da nufin su koma ɗaki. Ta mai da ƙofa ta rufe. Indo ɗaki ta nufa ita ma zubewa ta yi bisa katifa. Inno na ina kike? Inno ina tsananin kewarki. Ina kika tafi kika bar ni Inno, Inno ki dawo. Jikina yana bani kina raye baki mutu ba, amma me yasa kika yi nesa da ni? A haka Indo ta dinga sambatu tana kiran sunan Inno tana kuka. Can ta ji muryar Inna Jummala na kiranta. Fitowa ta yi da sauri. Inna Jummala binta da kallo ta, ina aiken da Zulai ta yi miki? Inna, Sammani ɗan iska ne, nema ya yi ya keta min mutunci na. Dariya Inna Jummala ta yi, ke har wani mutunci ne gare ki? Da dai ba mu san komai ba, ƙaryar banza ƙaryar wofi. Wane irin iskanci ne ba ki yi, ko dai kika nemi haike mishi, domin Sammani ba ɗan iska ba ne. In ta yi wari mun ji, ni tashi ki tafi ki fitar min da abinci na. In kun haɗu da Zulai ɗin. Indo tana kuka mai ban tausayi ta nufi ɗaki. Bayan sati 2, soyayya ce mai ƙarfi da shaƙuwa ta shiga tsakanin Huda da Hafiz. Tuni Huda ta mutu a kan Hafiz, wani irin fitinannen so take mishi. Ji take za ta iya rabuwa da kowa a kan shi, inda shi kuma ya amfani da wannan damar yake nuna mata ƙauna da kulawa. Yanzu hakan zaune suke a wani waje na shaƙatawa. Hafiz kallon Huda ya yi tare da ajiyar numfashi ya ce, Huda kallon Hafiz ta yi, "Baby wai menene hakan kake kallo na kamar kana cikin damuwa? Don Allah ka sanar da ni kafin na shiga damuwar nima." Kwantar da hankalinki love. To faɗa min. Ba lallai ba ne in na faɗa miki ki yarda da abin da zan faɗa miki love. Huda ɗagowa ta yi ta kalli Hafiz, yanzu har akwai abin da za ka faɗa min baby na ƙi accepting ɗinsa? Ka.
Ka san irin ƙaunar da nake maka kuwa? Miƙewa ta yi alamun ta yi fushi. Da sauri Hafiz ya miƙe. "Sorry my, dawo ki zauna zan faɗa miki." Huda komawa ta yi ta zauna. Hafiz tsiyayo lemu ya yi ya miƙa mata. "Allah ya huci ran gimbiyar mata. Fara sha sannan mu yi magana." Huda ɗan kurɓa ta yi ta ajiye. "Ina sauraron ka to." Hafiz fiddo wayar shi ya shiga text message ɗinsa ya miƙa wa Huda. "Fara daga sama." A hakan Huda ta dinga karantawa har ta gama. A firgice ta miƙa wa Hafiz waya. "Baby, su waye wannan? Ba ni so na rasa ka, bari na je na sanar da Daddy na. Ba ni son wani abu ya faru da kai." "Kar ki damu, in kika ba ni haɗin kai za mu shawo kan matsalar cikin sauƙi ba tare da mun wahala ba." "Ta wace hanya kenan?" "Faɗin kowace hanya ce baby, ni mai bin umarninka ce." Hafiz murmushi ya yi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Kayan shi, taso mu je mota domin na san suna biye da duk wani motsinmu. Tashi ta yi suka nufi mota. Inda da motar mai tinted ce wata loka ya jawo ya fiddo wasu kyamara 'yan ƙanana kusan kala bakwai kowacce da colour ɗinta. Huda duk tana bin shi da kallo. "A yau nake so mu fara amfani da wannan dabarar mu ga in za mu yi nasara. Na san har daddynki kamar yadda suka faɗa kika gani, kuma ba tare da sanin daddynki ba. Duk zan faɗa miki inda za ki manna kyamara ɗin nan har gidan gonar daddynki. Muna buƙatar ki manna duk inda kika san daddynki yana ganawa da baƙinsa. Maybe mu samu sauƙin abun. Ba za su samu nasara a kanmu ba, domin ba na son abin da zai taɓa min lafiyarki love. Shi ya sa na je na tuntuɓi friend ɗina da ya ƙware a kan kwamfuta. Duk Najeriya ana ji da shi, ya bani wannan shawarar. Kin ga abin da zai zo mana da sauƙi, kuma muna da hujjar mu a hannu." Huda dariya ta yi, "Yes baby, hakan ya yi. Ban tabbatar da ƙaunata da kake yi ba sai yau, wannan shawarar taka ta yi. Ka yi min bayani yadda zan yi da su, ba zan bari kowa ya fahimci komai ba daga ni sai kai." "Yawwa." Hafiz fiddo kyamara ɗin ya yi mata bayani tare da jaddada mata kar ta bari kowa ya ji. Bankwana suka yi ta shiga motar ta ta tafi. Murmushi Hafiz ya yi tare da cewa, "Saura ƙiris." Huda tana shiga mota tuƙinta take cikin farin ciki. Wata ƙaunar Hafiz na ƙara shigarta. Amma har zuwa yanzu babu wata alaƙa da ta haɗa su. Ko riƙe hannunta bai taɓa yi ba, duk irin shigar da take yi, duk irin mazan da take tarayya da su. Babu abin da ke tada musu hankali irin jikinta. Wasu har da kukansu tare da yi mata alƙawarin maƙudan kuɗi ta amince da su ko na kwana ɗaya ne. Amma sai ta ga dama. Amma Hafiz bai taɓa nuna mata yana buƙatar hakan ba. Tana tunani har ta iso gidan gonar dadinta. Mai gadi ya wangale mata gate ta shiga, inda dama tana zuwa wani lokaci in ta yi ra'ayi. Tana shiga ta saka yadda Hafiz ya gwada mata ta fito. Ta nufi gida, ta yi sa'a dadinta baya nan. Cikin sauri ta shiga ɗakinsa ta liƙa ta fito, cikin farin ciki ta shiga ɗakinta ta zaro wayarta. Namba ɗin Hafiz ta latso daidai lokacin shi kuma yana ofis. Yana ganin kiran Huda taɓa baki ya sannan ya ɗauka. "Hello love." "Baby, na yi duk abin da ka sa ni." "Good girl. Yanzu ina wani abu ne, zan kira ki." Da sauri Hafiz ya yi hanging ɗin call. Jawo wata kwamfuta ya da ke gaban shi ya wasu latse-latse. Murmushi ya yi, "Thank God, saura ƙiris." Zaune yake wani waje mai ƙamshi da duk alamu lambu ne. Kuka yake ji tamkar kukan mace yake ji. Tun yana ji a hankali har ya ji ya matso dab da shi. A hankali ya miƙe ya nufi inda yake jiyo sautin kukan. Hangenta ya ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. "Ke wace ce?" Ba ta amsa mishi ba ta ci gaba da kukanta. Cikin takunsa ya nufi wajenta, hannunsa zai ɗago fuskarta firgigit ya farka daga nannauyin baccin da ya ɗauke sa. Sakamakon wayarsa da ke neman agaji. Da sauri ya ɗauka, "Hello sir. Sorry sir, bacci ne ya ɗauke ni. Thanks sir. Yes sir, komai na tafiya yadda ake so, nan da kwana 2 za su shigo da cocaine ne da wasu makamai. Kuma za su aika da su Jos, Zamfara, Lagos, za su shiga da wasu yara a Chadi." "Ok sir." Daga haka Hafiz tashi ya yi ya shiga toilet. Amma tunanin mafarkin da ya yi bai gushe masa ba. "Wallahi Indo ki ji tsoron Allah. Jan sharri da za ki ma Sammani kenan?" Indo kallon Zulai ta yi, "Ba ƙarya na yi mishi ba."
So masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.